Masha Allah abokai, za mu fara simulation ta yadda za mu zaɓi component ɗin da za mu yi aiki da su domin haɗa wannan DC power supply tun daga tushe. To amma kafin mu ci gaba da ɗauko component ɗin, zan so da Allah ku yi min repost ɗin wannan bidiyon, sa'annan ku yi comment da done, sa'annan ku yi min sharing, saboda hakan ne zai bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku dukkan waɗannan bidiyoyi. Ina so bidiyon ga ya kai up to 10K likes. Da Allah ku taimaka, saboda hakan ne gaskiya zai bani ƙwarin gwiwa. Wannan shine abin da kawai nake so ku yi min. Minimum ka yi wa mutum 20 sharing. To bari mu ci gaba. Ko ka san waɗannan electronics component ɗin da kuke gani ga su nan, akwai electronics component da yawa waɗanda za mu yi aiki da su. Kamar yadda kuke gani nan wajejen, duk za mu zo mu nuna muku yadda ake aiki da su. Abin yana ɗan fita. Sa'annan shi kanshi application ɗin da nake aiki da shi domin yin wannan simulation ɗin, zan nuna muku yadda ake ɗauko shi da kuma yadda ake aiki da shi. Domin duk abin da ka zo ka haɗa a cikin wannan application ɗin, to tabbas in ka zo ka haɗa shi a zahiri zai yi ma aiki. Shi yasa nake son ku san waɗannan symbol ɗin electronics component ɗin. Akwai bidiyoyin da na yi a baya can cikin profile ɗina, ku je ku diba, za ku ga kowane symbol ɗin. Sa'annan za ku ga akwai mitoci, akwai voltmeter, akwai ammeter, akwai ohm meter, akwai oscilloscope, akwai switch table, akwai seven segment decoder, duka da akwai su. Akwai fuse, akwai speaker, akwai lamp, akwai op amp, akwai kai abubuwa ne dai malam da yawa. To yanzu dai bari mu fara abin da ya kawo mu. Da farko za mu ɗauko wato AC source, shine wannan kamar yadda kuke gani. Wannan shine AC source, wato wutan NEPA kenan. Sai abu na biyu shine transformer. Za mu ɗauko step down transformer. Gata, wannan ita ce transformer. Sai abu na uku shine za mu ɗauko diode. Wannan shine diode guda huɗu za mu ɗauko domin mu haɗa su. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga su guda huɗu. To sai abu na huɗu shine za mu ɗauko, sai abu na huɗu shine za mu ɗauko capacitor. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga capacitor. Wannan shine capacitor. Sai abu na biyar kuma shine za mu ɗauko whether mu ɗauko voltage regulator, ya danganta da kalar voltage ɗin da muke buƙata. Idan muna buƙatar 5 voltage ne a output ɗinmu, to za mu ɗauko L7805, wannan kenan. Idan kuma muna buƙatar voltage 12 ne, shi ma akwai abin yadda za mu ɗauko Zener diode, shi ma yana matsayin voltage regulator ne. To gaba ɗaya dai iya component ɗin ga, sai kuma LED wanda shi ma yana matsayin kamar diode ne. Za ku ga tambarin su kusan ɗaya, kawai arrow ɗin gani ya bambanta su. Ga shi nan wannan ɗin nan. Sa'annan sai kuma wannan resistor. Kowane component, duk circuit ɗin da za a yi sai an sa resistor. Don haka yana da muhimmanci sosai shi ma mu san shi, duk za mu yi bayanin su. Bari dai mu gama wannan bayani akan power supply ɗin ga. To waɗannan su ne component ɗin da mutum yake buƙata takamaimai domin ya haɗa power supply. Yawwa, sai nan na riga daman da na haɗa su already. Zan wannan za ku ga za a yi connecting ɗin wannan kamar yadda kuke gani. Sai a zo a haɗa waɗannan in bridge diode. Bari ku ga yadda ake haɗa su. Za a haɗa su kamar haka guda huɗu. Wannan shine ake cewa bridge rectifier diode. Za ku ga nan wajejen, bari na yi maku signing ku gani. Ok, za ku ga nan wajejen da nan wajejen, nan shine anode, nan kuma shine cathode, nan anode, nan cathode. To a duk lokacin da AC ta taho wajejen ga, to za ta shiga, in plus ne ya zo zai shiga nan wajejen ya wuce, idan kuma minus ne ya zo zai shiga nan ya wuce, saboda ita wutar NEPA na gaya muku zigzag take tafiya. Ok, idan kuma a cathode ne ya zo, To za ka ga ya shiga nan wajejen ya wuce. Idan kuma anode ne, zai shiga can wajejen ya wuce. Yanzu dai na riga daman da na gama circuit ɗin, don haka bari na je kawai na nuna muku shi. Ok, bari mu open circuit, shine power supply part 3, gashi. Open, yawwa, kamar yadda kuke gani, kun gan shi nan. Kun ga yadda abin yake. Kafin mu yi simulation, bari na yi muku bayani dalla-dalla yadda za ku gane. Kun ga nan wajejen shine AC, wato AC circuit, kuma mu nan daman DC power supply ne za mu haɗa ba. To yawwa, wannan ita ce AC, wutan NEPA kenan. Sa'annan wannan ita ce step down transformer. Wa'annan guda huɗun kuma su ne wannan bridge rectifier diode. Wannan kuma shine capacitor wanda yake mana simulating, wato yana cire mana ripple voltage, wato wannan yanka yankan yana cire shi. Sai wannan kuma shine voltage regulator. Wannan kuma shine voltmeter, inda za mu nuna voltage ɗin da muka samu. Wannan voltage regulator ɗin za mu canza shi domin mu samu da wani yanayin voltage ɗin ta yadda mutum zai fahimta. Wannan kuma shine 350 ohms resistor. Masha Allah, bari na ɗan yi zooming ta yadda za ku kama gani. Wannan kuma shine LED. Bari na ƙara nunnuna muku resistor, voltmeter, voltage regulator, capacitor, four bridge rectifier diode, sai wannan step down transformer, sai wannan AC source. Masha Allah. To yanzu bari mu yi simulation ta yadda za mu ga yadda abubuwan suke. Ok, bari mu yi running, bari na cire wannan oscilloscope ɗin. Ok, to mun yi running, gashi nan za ku ga cewa wajajen ga current ɗin da yake bi wajejen nan cikin AC. Bari na yi maku shi dalla-dalla yadda za ku fahimta. Yawwa, ok. Yawwa, masha Allah. Yanzu za ku ga gashi nan, za ku ga current yana wucewa ta nan wajejen. Za ku ga wannan arrow arrow ɗin duk yana bi, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, gashi nan. Wato yana making complete cycle. Za ku ga tun daga wajen ga idan ya taso zai taho nan wajejen, ya shiga cikin diode ɗin nan, ya fita, ya zo cikin voltage regulator nan wajejen. Wannan ammeter ce, wato zai nuna mana amp ɗin da muka samu a wajajen ga 1.49 amp. Wannan ba ƙaramin amp ba ne a jikin caza wanda zai baka damar yin cajin waya da sauri sosai. Saboda wannan duk da ta kasance dai ƙaramar power supply ce, amma za yi caza ma ƙaramar wayarka cikin sauri. Idan tafiya ta yi tafiya, za mu ƙara abubuwa da dama, component wanda zai sa ka sa haɗa wata babbar caza, malam, nake gaya ma. Ok, bari mu cire wannan ammeter ɗin domin mu ga yadda current zai wuce, saboda ammeter tana matsayin kamar short circuit ne, shi yasa kuka ga LED ɗin nan bai kunna ba. Ok, to yanzu kuna gani da na cire ta, ga LED nan ya riga da ya kunna. So now bari mu je mu ɗauko voltmeter domin mu tabbatar da sa wane kalar current voltage muka samu a wajen ga. Wajen ga da na sa wannan voltmeter ɗin shine a matsayin kamar USB, inda za a sa USB kenan, inda za mu cire wannan 5 voltage ɗin. Yawwa, masha Allah. Gashi nan tana reading 2.3 voltage, 2.8, ta kai 3 voltage, ta kai 4 voltage, gashi nan ta kai 4 point something voltage, 4, 5 voltage. Masha Allah. To daga haka ba za ta ƙara ba, saboda menene kuwa ya sa hakan? Saboda wannan voltage regulator ɗin yana fidda iya 5 voltage ne, shi yasa kuka ga ta tsaya 5 voltage. To yanzu bari mu je bayan voltage regulator ɗin ga, wato tsakanin nan daga wajajen ga, mu sa mitan mu, mu ga voltage nawa za ta bamu, domin mu san cewa lallai wannan voltage regulator ɗin ya yi aiki kuma ya shaƙe wannan wutai. Yawwa, bari mu jona ta nan wajejen kenan. Kun ga inda na sa ta tsakanin nan wajejen da nan. Ok, bari mu yi running mu gani. Zero voltage. Menene dalili kuwa? Shine ban sa ta akan terminal ba. Ok, bari na je na canza ta.
Na kawo ta daidai wajajen ga. Ok, bari na ƙara waya a nan. So now let run. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, na sa ta kan waya, ta fara running daga wajajen ga. To kamar yadda kuke gani, daga wajen capacitor ɗin nan, daga jikin capacitor ɗin nan, abin da ya fito ya samar mana da 20 voltage. 20 voltage ba ƙaramin voltage ba. Dalili kuwa a nan shine, kun ga daga nan wajajen ga, bayan na yi ripple voltage, wato bayan na cire wannan abu, wannan capacitor ɗin, saboda 1000 microfarad ne, 1000 microfarad, to ya ɗaga wutar saboda wannan gugunce tan da aka yi, ya ɗaga ta ta je sama. Don haka shi yasa aka samu wannan ƙaruwar voltage ɗin. Amma daga nan wajejen voltage ɗin da yake nan, bari shi ma mu auna shi don mu ga voltage nawa ne ya fito daga AC, wato daga nan wutar NEPA zuwa step down transformer. Har nan na voltage ɗin wajajen nan shi ma za mu auna shi yanzu. Yanzu bari mu fara auna na nan. Ok, ga shi nan yana reading, yana reading a jikin step down transformer. Za mu ga ko voltage nawa ne muka samu. 15.4. Masha Allah. Kamar yadda kuke gani, mun samu voltage 15, voltage 15 a jikin step down transformer. Abin da za ku lura shine wannan capacitor ɗin shine ya ɗaga wutar, saboda wannan ripple voltage da ya cire shine ya ƙara ɗaga wutar sama. Shine dalilin da ya sa kuka ga wannan abu ya wuce yadda aka samu daga nan wajejen. Saboda duk lokacin da aka sa capacitor domin a yi wannan a yi smoothing ɗin wuta, wutan yana ƙaruwa. Yawwa. To yanzu kuma tunda wannan step down ce, ta dawo mana da 220 voltage zuwa wannan. Abin da ya sa kuka ga nake aunawa, saboda ko ina mu san cewa muna tafiya ne step by step, muna rarrage wutar. Yawwa, nan farko shine AC ɗinmu, source kenan, wanda shine wanda muke amfani da shi a matsayin wutar gida, wanda ya kai 220 voltage. Wato bari mu yi running shi ma mu gani voltage nawa ne a jiki. Ga shi nan voltage yana reading 87, 90, 110, 100 and something. So. Okay, as high as how you look, ga shi nan 154 right ɗin shi kenan. Ko da a ce tabbas a jikin wannan wutan da ake bamu a rubuce tana zuwa ne 220 voltage, amma in ka ɗauko multimeter ka auna voltage ɗin, tabbas za ka ga 150 voltage ne, kuma da shi muke aiki. Yawwa, to kun ga 150 voltage daga nan wajejen, 150 voltage shine ya shiga transformer ya stepping down, wato daga nan wajejen ya shiga ya stepping down ɗinta. Ok, da ya stepping down zuwa transformer shi kenan, sai kuma nan bridge rectifier su ma suka kwashi nasu, shi kuma capacitor wannan ya shi kuma da ya gyara wutan sai ya ƙara ɗaga ta. Na shi kuma resistor ya ƙara rage ta. To yanzu abin da za mu kalla a nan shine wato yanayin tafiyar wutar AC ɗin. Ok, abin da za mu duba kenan. Bari mu sa oscilloscope domin mu ga yadda AC ɗin take tafiya, tunda mu daman DC muke buƙata ai. Zan so ku manta ku tuna da wannan. Kafin nan fa ina ƙara tunasar da ku da Allah ku yi min repost, ku yi repost, ku yi repost, haba mana. Ku yi mana repost, ku yi min liking, ku yi min sharing. Wannan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ok, so now as how you can see, za ku ga ga wuta nan tana tafiya. Ok, tana tafiya in straight line. Yawwa. So za ku ga.
Hello.
Ok, yanzu bari mu yi running domin mu ga AC yadda take tafiya. Yawwa, ga shi nan za ku ga gashi nan tana up and down, sama da ƙasa. Za ku ga daga can wajen wannan graph ɗin ya rubuta nan wajejen, za ku ga 200 voltage, 100 voltage, Sa'annan ta zo zero, sa'annan sai nan wajejen ta dawo minus 100, nan kuma minus 200. Yawwa, shi ne daman AC abin da take tafiya. Yanzu idan muka diba nan wajejen, nan ma za mu ga cewa still duk da an rage mata ƙarfi, amma still tana wannan AC ɗinta. Bari mu kashe wannan simulation ɗin, sa'annan mu ƙara diba na jikin nan. Ok, bari mu diba ta a jikin wannan wayar. So as how you can see, gashi nan duk da an rage mata ƙarfi, amma still tana a wannan AC. Ta ina za ku gane cewa an rage mata ƙarfi? Za ku ga graph ɗin ya canza zuwa blue, sa'annan daga wajajen ga za ku ga 20 voltage ne, nan kuma 10 voltage, nan kuma ta dawo 0, nan kuma minus 10, nan kuma minus 20. Kun ga kenan ta rage ƙarfi daga 200 zuwa 220, zuwa 20 voltage. Wannan shine step down transformer kafin mu maida ta DC. Mu je zuwa gaba kenan. So yanzu sai mu shiga nan wajejen, wato mu diba waɗannan abubuwan bridge rectifier ɗin nan. Za ku ga wajajen ga mun haɗa four diode, diode 1, diode 2 and diode 3, sai diode 4. Ok, so diode na farko me yake yi? Za ku ga gashi nan. Nan wajejen tunda ta kasance tana tafiya ne up and down, to idan lokacin da anode positive ya shiga nan wajejen, to zai fidda negative ta nan wajejen. Idan positive ya shiga nan, zai fidda negative nan. Nan kuma tunda duk positive ne, idan positive ya shiga ta wajajen ga, kun ga yadda muka sa yadda zai shigo nan wajejen. Idan positive negative ya zo ya shiga nan wajejen, to zai fidda positive ta nan wajejen. To daga nan wajejen ne muka ɗauka positive ɗinmu muka kawo shi nan. Nan kuma muka ɗauki negative muka kawo shi nan wajejen. Ok, to yanzu duka wajajen gaba ɗaya suna aiki ne a matsayin canza wutar AC ɗin ga zuwa DC. So bari mu ga shi kuma simulation ɗin shi a nan wajejen. Bari mu kashe wannan simulation ɗin. Mu diba a jikin capacitor ɗin ga shi kuma wace kalar wuta muka samu. Yawwa, gashi nan shi kuma mun riga da mun sa mai wannan wutan shi, gashi nan. Za ku ga gashi nan wutan gaba ɗaya ta rage ƙarfi, ta dawo direct current, amma kuma akwai ripple voltage, wato ɗan yanka yanka kaɗan. Za ku gani gashi wannan ɗinta ta dawo nan wajejen, nan 80, 40, 0, minus 40 and 280. So wannan shine dai yadda muka yi simulation ɗin. To yanzu ta yaya za mu tabbatar da cewa ta dawo direct current gaba ɗaya? Bari mu diba a nan wajejen mu gani. Bari mu kashe wannan. So okay. So bari mu kashe wannan simulation ɗin na capacitor, sa'annan mu kashe wannan shi ma, sai mu diba a jikin nan resistor ɗin nan. A nan ne za mu diba simulation ɗin DC ɗinmu. To bari mu diba mu gani ya abin yake ne. So bari mu yi running. To kamar yadda kuke gani, gashi nan da farko ya yi sama, ya yi sama kuwa sai ya ci gaba da tafiya directly, wato ba wani kwana-kwana, ba wani waye-waye. Kun gan shi direct yake wucewa kawai, ba wani waye-waye. Wannan shine simulation ɗin da nake so na nuna muku dama. Yanzu kun gani wannan LED ɗin ya kunna, shi ma za mu diba nashi simulation ɗin. Yawwa. So wannan shine dai taƙaitaccen bidiyo da na yi gaba ɗaya akan power supply. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta ku yi min liking, ku yi min sharing. Kasance tare domin gina ƙasarmu. Peace. Ku bar mana tambayoyi a comment section idan kuna da ra'ayin haka.